هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
بسم الله الرحمن الرحيم. للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر، فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Juma'a, 10 ga watan Ramadan a shekara ta 1434 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya daidai da 19 a watan 7 shekara ta 2013 a lissafin miladiya. Kuma a ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke karanta daga littafin tafsirin Sa'adi, za mu tashi yau daga ayar da muka ji karatunta yanzu, aya ta 226 da Suratul Baqara. Kuma daga kanta mun shiga wasu matsaloli na musamman da suka shafi wato harkar auratayya, zamantakewa, saki da makamantan irin waɗannan al'amura, har zuwa dai 'yan kwanaki masu zuwa nan gaba insha Allah, gwargwadon yadda ayoyin suke a nan gabanmu. So muna fatan insha Allah za mu fa'idanta da waɗannan hukunce-hukunce na shari'a, wasu masu zurfi, wasu kuma sanannu ne cikin sauƙi, amma akwai matsalolin da insha Allah za mu yi ƙoƙarin shigowa da su, matsalolin da suke da alaƙa da wannan hukunce-hukuncen a zamanance insha Allah, inda wani abu wanda yake ba safai yakan zo ba a cikin nawazil, za mu ga insha Allah mu dan samo don dai mu samu fa'ida insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala na cewa: lilladhina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhurin, fa in fa'u fa inna Allah ghafurur rahim, wa in azamu at-talaqa fa inna Allah sami'un alim. Allah subhanahu wa ta'ala yana magana ne akan waɗanda suke rantsuwa. Wannan kalma ta yu'luna daga lafazin ala, fahadha mithlu sa'iril aimani. To wannan yana nan daidai yake da sauran rantsuwoyi, kamar ya rantse ne akan kowane abu, kamar ya rantse ne irin magana da muka yi jiya, ya rantse zai abu kaza sai ya zo ya ƙi, ko kuma ya rantse ba zai kaza ba sai ya zo ya aikata. In hanatha kaffara, in har ya warware wannan rantsuwa to zai kaffara. Wa in atamma, in ko ya cika rantsuwarsa, shine in atamma yaminahu fala shay'a alaihi, to ba komai a kansa. Wannan idan bai kai wata 4 ba daidai wa daida, ya zama ƙasa da haka yake, ya rantse ya ce ba zai taki matarsa ba wata 2, to idan ya fasa kafin wata 2 me zai? Sai kafara. In kuma ya cika rantsuwarsa sai bayan wata 2 ya je kusa da matarsa, to ya cika rantsuwarsa kuma ba komai a kansa. Da ya kai wata 4 ya haura, ko ce da ya haura wata 4, to da nan zance yake zuwa na wannan ayar, abin da za a umarce shi da yi, za a tsaye da shi a kai shi gun alkali, alkali ya zaune da shi, kai wannan ka'idar ta wuce daidai, ba daidai ba ne, ko dai ka saki 'yar mutane ko kuma ka koma mata. In har wata 4 da kwana, wata hudun nan yayi, ina ƙara kwana 10 ko kuskure ne, ba kwana 10, wata 4 da kwana 10 zancen iddar wafati ne. Yawa, in wata hudun nan ta yi bai koma mata ba, to sai a kai shi gun alkali ya tsaye da shi, ko dai a ce ya sake ta, tilas ya sake ta, in ya ƙi alkali ya sake ta. Wasu malaman ma kamar a wurin mazhabar Hanafiya suna ganin cewa daga wata hudun ta yi kawai shikenan ta saku.
Yawa, amma jumhurin malamai sun bar abin a sakin a hannun miji. Za dai mu ji hukunce hukunce ne duka na fi'ihu ga sunan, ya kawo mana gwargwadon abin da zai kawo. Mun san dai malam mai littafin mu, littafinsa ba littafi ne da ake sa shi a layin a tafasirul ahkam ba. In ba ku manta ba, mun yi magana farkon darasin nan namu na tafsiri shekara 4 da suka gabata, ko nau'o'in littafan tafsiri iri-iri, kashe-kashensu. Akwai tafsiran da suka mai da hankali da harkar ahkam, ana ce musu tafasirul ahkam, irin su tafsirin Qurtubi. Malam Abu Abdullahi al-Qurtubi tafsirinsa ɗaya ne daga cikin, kuma yana cikin manya-manyan tafasirul ahkam, in domin yakan zo kowace aya zai fassara, zai ce maka a wannan aya akwai matsaloli kaza, sai ce ma akwai matsala 20 ko 30 a ƙarƙashin wannan ayar, kuma wata matsala ɗaya sai maka shafi da yawa yana tattaunawa a kai. Yawwa, waɗannan galibi wasu malamai suna cewa a irin waɗannan tsare-tsaren sukan fidda littafin tafsiri daga tafsiri, sukan mai da shi littafi kamar na fiƙihu. Yanzu ka je a littafan fiƙihu, nan ne dama inda za a tattauna. Yanzu matsalolin da muka tattauna a darasin jiya na abin da ya shafi a rantsuwa ne shi ma ko, yawwa, ba za a yi aikin alheri ba, ko kuma akan maganar haila kai, akan maganar haila, Malam Annawawi a cikin littafinsa Al-Majmu, sharhin Al-Muhazzab na Shirazi, Ash-Shirazi, shafi wajen 300 yayi akan harkar haila a littafinsa. Mun san littafin babba ne, mujalladai da yawa. To kaga idan dama littafi na fiqihu ne, wannan ba matsala. To littafan tafsiri wasu sukan tsaida, wato ko su ba da dama sosai, ba zan ce su bata lokaci ba, su ba da lokacinsu sosai wajen kwalkwalewa a matsaloli na fiqihu. To amma wannan da ke gabanmu ba irin wannan ba ne. Shi Malam Sa'adi hadafinsa a littafinsa shine bayanin ma'anar ayoyin Alkur'ani. Yau don haka kar ka sanan zaka je mazhaba kaza sun ce kaza, mazhaba kaza sun ce, sai a fita daga tafsiri a koma fiqihu mai tsawo. Yawa, akan yi wannan in akwai buƙatar haka wani lokaci don fa'ida, amma asalin abin da yake cikin littafin shine bayanin waɗannan ayoyi, mai Allah ke nufi da su. Yawa, to shine sai yake cewa wa in atamma yaminahu fala shay'a alaihi wa laysa li zawjatihi alaihi sabil. Matarsa kuma ba ta da wata dama da za ta kai shi ƙara. Shine ma'anan ba ta da wata dama, ba ta da wata hanya da za ta kai ta ce tana neman wani haƙƙi a kansa, domin rantsuwar da ya yi ba ta kai wata 4, ko muddar da ya bayar cewa ba zai kula matarsa ba, ba ta kai wata 4 ba. Da ta kai, ko a ce da ta haura, to a nan ne mace take da damar ta kai shi ƙara. Amma in ya rantse ya ce ba zai taki matarsa ba, ba zai kusance ta ba wata guda, kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yi. Ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama min nisa'ihi shahran. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa irin wannan. Duk inda kaji an ce ala, ma'ana ila'i, to ana zancen kusantar iyali ne, ba amfani da ita a wasu wuraren galibi galibi. Yawwa, yakan zo a wata ma'anar kamar hadithin bawan Allah nan da ya ga ɗan uwansa yana zunubi, ya ce masa, kai kowa ne, ka daina mana. Ya dawo washe gari ya gan shi yana ci gaba dai da zunubin nan, ya yi masa wa'azi, ya tafi ya bar shi. Washe gari na uku kenan ko, ya sake ganinsa yana ci gaba da wannan laifi, sai ya ce wallahi la yaghfiru Allahu laka, Allah ba zai gafarta maka ba. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, sai Allah yake cewa a wannan lokaci dangane da wannan mutumi, wane ne wannan wanda yake rantsuwa a kaina cewa ba zan yi kaza ba? Man zallazi ya ta'alla alayya. Sai amfani da wannan lafazin abin nan ala yu'li. Don haka yakan zo, amma galibi in aka yi amfani dai da ita, ana amfani da ita ne dangane da mata, cewa mutum ya yi ila'i ba zai kusanci matansa ba. Manzo Allah sallallahu ya taɓa yi wata rana da matansa suka matsa masa akan ciyarwa, yunwa a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana dawowa, wannan ta ce to wannan tsanani fa yayi yawa ya Rasulullah, yanzu ya za a yi, mu fa a samo mana abin da za a ce, a samo kaza. Shi ma yana fama da nasa. Ku duba fa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda wannan har ransa ya ɓaci, har iyayen matan suka zo, Abubakar, Umar suka zo gidan suna wa 'ya'yansu faɗa, dan me za su matsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Har dai ta kai ga abin da kissar doguwa ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam har yayi ila'i, Ya ce ba zai zo gun matansa ba har wata guda. To wannan akan wannan dai aka saukar da. To duk wanda ya yi ila'i ƙasa da wata 4 ko kuma wata 4 kai zuwa ƙasa, to ba komai a kansa, zai iya cikawa kuma sannan zai iya fasawa ya kafara. Kun gane insha Allah. Yawwa, me ma'anan zai iya cikawa? Zai iya bari har ya kai wannan muddar da ya faɗa ba tare da ya yi zunubi ba. Domin me? Gwargwadon abin da Allah subhanahu ta'ala ya ajiye na cewa kar a cuci mata ya wuce wannan shine wata 4. Akwai tattaunawa da malamai suka yi akan in an lura da ɗabi'ar mata. Akwai kisa ta Sayyidina Umar akan wannan, har yake tambayar mata da ya zagaya wata ran a cikin gari a Madina, yana jin wata mata tana alhinin mijinta bai dawo ba, ina ma za a samu kaza, za a samu kaza, ta riƙa maganganun da suke da haɗari. To Umar yake tambayar, kamar da kisar da take faɗi, Umar ke tambayar mata wani lokaci ne mace za ta iya jure wa mijinta bayana. Mata suka ce masa wata 4. A wata ruwayan ya tambayi hatta Hafsa yarsa, take cewa kai kake tambaya ta irin wannan magana? Sai ce to ai dan amfanin al'ummar musulmi ne. Sai galibi wata 4 mace za ta iya haƙuri dangane da mijinta in bai zo kusa da ita ba. Shi yasa sai Allah subhanahu ta'ala ya sa wannan ka'ida, duk mutumin da zai ce zai zauna da matarsa kuma wai ba shi ba ita har wata 4, kuma ya zama bina'an akan rantsuwa ne, ya rantse ce ke ba zan kusance ki ba nan da wata 4, to idan har iya wata 4 ne bai zarce ba, to ya tsaya iya haka, to ba komai a kansa na zancen cewa ya aikata wani laifi, ba za a neme shi kuma da ya sake ta ba. In kafin lokacin kuma ya karya wannan rantsuwar ya kusanci matarsa, to zai kafara. To amma idan ya ce har abada, ko ya ce wata 5 ko wata 6 ko har abada, to a nan shine a wannan ayar Allah maɗauki ke gaya mana ba shi da ikon yi haka. Mun fahimci abin? Me za a yi? Mata sai ta kai ƙarar mijinta gun alƙali, alƙali ya kira shi ya tsaye da shi, kai ya aka yi? Eh, ka ce kaza, eh na ce kaza. To baka da ikon wannan abun, Allah Maɗaukaki ya hana. Don haka yanzu in har za ka yadda ka koma gun matarka ku zauna lafiya, to ka je ka yi kuma sai kai kafara. In kuwa ba ka santa, to ka sake ta. In ya ce ba zai sake ta ba, alƙali yana da haƙƙin ya ce to ke je ki gida, an sake ki, kotun shari'ar musulunci ta raba wannan auren naku, saboda kar a cuce ki, kar a zalunce ki. Da Allah wani yanci ne ya kai wannan yancin kar a zalunci mace? Kuma fahimci wannan abu? Yau to asalin wannan hukunce hukuncen kenan. To shine sai ke cewa wa in kana abadan, in ya zama har abada ne, aw muddatan tazidu ala arba'ati ashhurin, ko kuma wasu watanni ko wata mudda da ta wuce wata 4, duribat lahu muddata arba'ati ashhurin, to a sa masa, a buga masa iya wata 4. Iya wata 4 nan su ne kawai a za a lissafa masa min yaminihi, daga ran da ya rantsuwa. Idza talabat zawjatuhu dhalik, idan matarsa ta nemi hakan. Mun fahimci wannan? In matarsa ta kai ƙara kenan gun alƙali, ta ce akramaka Allahu, ni fa ga abin da mijina, ni kuma ban gamsu ba. Shine ma'ana idza talaba. In ta nemi wannan, to sai a buga masa iya wata 4, domin za ta kai ƙara ne dama ta ce to ni fa ga mijina ya yi rantsuwa ba zai zo kusa da ni ba har shekara guda ko shekara 5 ko kuma har abada, ya ce ba ni ba shi. To kaga ba ta zauna haka ba, sai ta kai gun alƙali. Kaga shine ma'anan idza talabat zawjatuhu zalika, in matar ta nemi haka. Mun gane wannan? Li'annahu haqqun laha, domin ko haƙƙi ne gare ta, bai halatta mace ta zauna a cuce ta ba. Kuma malamai kowa dai da irin tattauna da suka, akwai littattafai na tafsiri, wasu kuma ba na tafsiri ba, da suka tattauna akan wannan matsalar ta wani gefe mai zurfi, na cewa wannan abin da aka faɗi na wata 4 an buga shi ne ko dai dan babin galibin mata, ko kuma saboda kunyar mata akan su ambaci wannan zancen ba. Domin ba lallai ne ya zama cewa wata 4n iyakar ma'ana duk mace sai ta kai wata 4 sannan za ta shiga kunci ba a irin wannan lamarin. Kowanne da irin ƙilar jikinsu, kowanne kamar da namiji da ƙilar jikinsa, haka mace da irin ƙilar jikinta. Wata sati guda, wata guda ba ta iyawa jurewa miji baya kusa da ita. Kowa ya san wannan daga cikin waɗanda suke da mata a nan. Amma wata kuma za ta iya wuce haka. To amma inda za a kai ga An shiga cuta ta haƙiƙa, za a iya haƙuri sati ɗaya, biyu, uku, wata ɗaya, biyu, uku. To in ya kai wata 4, ana kusa fa da rabin shekara ne. Yawwa, kaga an kusa a shiga wani yanayi kuma na daban. To dole sai shari'a ta ɗora hukunci kat aka yanke, miji ba shi da ikon ya zalunci matarsa fiye da wannan mudda, ko dai ya sake ta ko kuma a sakan mata shi, ko ya komo ya ci gaba da zama da ita. Yace li'annahu haqqun laha, fa idza tammat umira bil fai'ati. Idan wannan wata 4, muddar wata 4 nan ta cika, to sai a umarce shi da cewa ya dawo, ya dawo ya kusanci matarsa. Yace wa huwa alwat'u, shine ya kusance ta, ya sadu da ita. Fa in wati'a, in ya take ta, fala shay'a alaihi illa kaffaratul yamin. Yawwa, in har ya kusance ta bayan wacce rantsuwa da yi, to ba komai a kansa sai wannan kafara ta rantsuwa. Mun ji wannan dama. Wa in imtana'a, in ko ya ƙi, ya ce shi ba zai sake ta ba, kuma ya ce shi ba zai kusance ta ba, to ujbira ala talaqi, sai a tilasta masa, shine ujbira, sai a tilasta masa akan ya sake ta. Fa in imtana'a, in kuma ya ƙi da ya sake ta din, tallaqa alaihi alhakimu, sai alƙali ya sake ta a kansa, ma'ana ya sakan masa ita, kamar da na ambata mana. Sai ce walakin alfai'ata warruju'a ila zawjatihi ahabbu ila Allah, sai dai ya koma gun matan nan tasa, kada ya sake ta, to Allah ya fi son haka. Wali hadha qala, dan haka ne ma Allah ya ce fa in fa'u, in sun dawo. Wannan fa'u damirin ya'udu ala man? Wasu suna kuskuren fahimta sai ana nufin inda mijin da matar suka haɗa kansu a kansu dawo, ba shi ake nufi ba. Damirin ya'udu ala lilladhina yu'luna min nisa'ihim, duk jam'in ne, su mazajen can da suka yi wannan rantsuwa, to in yanzu suka dawo daga waccan rantsuwa suka fasa ta, ya zama cewa za su fasa abin da suka ce za su yi na dadewa ba su kusanci iyalansu ba, suka fasa, shine raja'u ila ma halifu ala tarkihi, suka dawo zuwa ga abin da suka yi rantsuwar cewa za su bar shi ɗin nan, wa huwa alwatu, shine taki. Fa inna Allaha, to Allah fa ghafurun, mai gafara ne ga zunubai, ma'ana mai gafarta zunubai ne, yaghfiru lahum ma hasala minhum, zai gafarta musu abin da ya faru daga gare su, min alhalifi, na daga rantsuwa. Mun gane wannan? Yawwa. Wancan na ce ai raja'u ila ma halafu ne, ba halifu ba, halafu. Yawwa, halifa ya halafu, ko in ce halafa ya halafu, amma ya abin nan alhilfu ko alhalifu, masdarinsa shine alhalif. Masdarin nake faɗa shine mai kasra, ba wancan mudari'i ba, ba kuma abin nan madi ba. Madi halafa yahlifu, yawwa, halafa yahlifu, amma masdarin alhalifu. Mun gane wannan? Yawwa, to shine ai idza raja'u ila ma halafu ala tarkihi wa huwa alwatu, fa inna Allaha ghafurun yaghfiru lahum ma hasala minhum min alhalifi bisababi ruju'ihim, saboda dawo wannan da suka yi Allah zai gafarta musu. Rahimun, kuma shi mai jin kai ne, Allah zai ji kansu. Haithu ja'ala li aymanihim kaffaratan wa tahillatan, yayin da muka ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wa wannan rantsuwa tasu, ya sa musu ƙofa, ya sa musu kaffara, ya sa musu hanyar da za su warware ta. Tahilla shine warware rantsuwa, yawa kaffara kuma mun sani mutum ya kaffara. Walam yaj'alha lazimatan lahum, bai sa ta zama ta lazimce su ba, a ce to shikenan ku zauna a hakan ba ku ba su din ba. A'a, Allah so yake a fasa sakin nan, a fasa rabuwar, a kuma fasa rantsuwar da aka yi cewa ba za a kusanci mace ba, a dawo a kula mace, a zauna da ita, domin ba a kawo ta domin a makale ta ba, a kusance ta ba, ba don haka ta zo gidan ba. Inda don haka ne kowa zai kawo mata gidansa, ai shikenan kowace mata sai ta zauna a gidansu, ba buƙatar ma a yi aure. Don haka asalin abin da sa aka yi aure shine a zauna, a zauna kuma a ji daɗin juna, a yi dukkan abin da shari'ar musulunci ta ɗora wa mutum ya yi na haƙƙin mata a kansa, haka nan kowace mata ta ba da abin da Allah maɗauki ya ɗora a kanta na haƙƙin mijinta. Yawwa, to sannan sai ce haithu ja'ala li aymanihim kafaratan wa tahillatan wa lam yaj'alha lazimatan lahum ghayra qabilatin lil infikak. Bai lazimce, bai sa wannan rantsuwa ta lazimce shi an rasa hanyar da za a fita ba, shine ghairu qabilatin lil infikaki, ya zama cewa ba ta da damar da za a fincike mutum ya balle daga wannan rantsuwa, shine infikaki.
Idan da cewa aka in ka rantse to abin da ka faɗa ɗin nan haka zai tabbata, ai kaga an shiga matsala. Shi ya shiga matsala domin la'alla ɓacin rai ne ya jawo. Mutum nawa ne sukan yi irin wannan abu? Mutum ya rantse da fushi da komai zai ce ba ruwansa da matar saboda rai ya ɓaci, amma daga baya shi zai zo yana kuka yana hawaye, ina ma a dawo masa da ita. Ku tambayi alƙalai irin wannan, da rantsuwa da magiya, duk magiyar duniya wani sai ya zo ya yi. Bayan kwa lokacin da ya ɓata ran nan ya fushi, dama sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hana, ta gaya mana cewa mu daina fushi ko kuma mu daina hukunci a lokacin da aka yi fushi. Duk mutumin da zai hukunci lokacin da ya fushi to zai zo ya nadama. Wani matar ce ta ɓata masa rai, ɓacin ran ya wuce iyaka, ba zai iya jurewa ba. Maimakon ya fita ya bar gidan, sai ya tsaya zai yi faɗa da mace. Duk wanda ya tsaya a cikin gida mace ta ne masa faɗa ya tsaya har ya saurara, to shi duk abin da ya faru shi ya jawo. Kamata ya ka kama hanya ka fita, sai ka huce sai ka dawo, ko ba haka ba ne? In ko ka tsaya to za ka yi abin kunya, ko dai abun ya kai abin da zai kai ta harzuka ka harzuka wadda za ta wuce iyaka, la'alla ma ka waiwayi gefen ka ce za ka lalibi abin duka, ka yi abin kunya ka da kimata, ko ba haka ba ne? La'alla kuma ta harzuka ka ta yi zagi, kai ma ka harzuka ka yi mummuna abin ka ce ka sake ta. To sakin wani ma in ya tashi saboda ɓacin rai sai ba da wani lissafi, wani ya ce 1000 ya sake ta saki 1000 waje saboda ɓacin rai. Sannan kuma tana tafiya ko an raba aure an me, yana komawa gida kuma la'alla in fushi ta yi ma ta kwashe kayanta, ita kaɗai ce ma ba kowa kuma a gidan. Kila kuma ta fitar ta bar masa 'ya'yansa 'yan ƙanana, ta ce ba ta ɗauke su ba. Yana dawowa su wannan 'yan kuci ba mu ba su san komai ba, su zo suna kama kafarsa suna kuka. Dole zai rasa yadda zai yi, da kansa zai zub da hawaye yana nadama. To maimakon kai wannan irin yanayi, ka kama hanya ka fita daga gidan. In ma an cakume ka, kun san wasu matan haka suke, wallahi baka isa ba, ba za ka fita ba sai ka ban takarda ta. Wasu sun ɗauka kuma takarda ita ce saki. Takarda daban, saki daban. Saki in yayi da baki ma bai ba da takarda ba yayi. Yawwa, to sai ta cakume shi, sai ya fusge, kai ƙoƙari ka cire hannun ba tare da duka ba tare da ka karya mata hannu ba, ba wani abu, ka salime hannun ka fita, sai ka huce sai ka dawo. Ita ma wannan tafarfasar ta huce, sai a ce to yaya, sai a tattauna. Amma in ka bari za ku tattauna, a nan za a yi maganin matsala. To a nan duk irin waɗannan abubuwan suke faruwa. Mutum ya ce to na rantse ni har abada ma ba ni baki, har abada. La'alla kuma shi ya san kansa baya iya jurewa haƙuri, bai kusanci mace ba ma kila sati guda. Kaga in ya faɗi wannan har abada, mai jawo kansa bala'i. Yawwa, wannan in mun kalli abin ma ba ta ɓangaren abin da a jahiliya ɗin suke ba, na niyyar su azabtar da mata, wanda zai yi ma kawai don fushi, shi ma zai azabtar da kansa kuma ya azabtar da ita matar. Allah sauƙi. To shine sai ke cewa ghayra qabilatin lil infikak wa rahimun bihim aidan, kuma Allah mai jin kai ne gare su, haythu fa'u ila zawjatihim, a yayin da suka koma. In an ce fa'a ma'ana raja'a, suka koma zuwa ga matansu, wa hanau alaihim, kuma suka tausaya musu suma, wa rahimuhunna, wa hanau alaihinna, suka tausaya musu, aka samu hanan. Hanan shine tausayi da jin kai da ke cikin zuciya. Yawwa, wa hannau alaihinna wa rahimuhunna, kuma suka ji kansu. Domin azaba ce wallahi mummuna mutum ya azabtar da matarsa irin wannan abu. Ku tambayi matan, su suka san abin da ake ciki. Kullum in muka samu irin wannan munasabar, nakan yi maganganu da wani zai ga kamar na fi fifita ɓangaren mata, ba don komai ba saboda zaluncin da maza suke yi, musamman a al'adar mu ta Bahaushe, wallahi yana da yawa. Shi ganin cewa sakin nan a hannunsa yake, zai iya saki, zai iya cewa ya dawo da ita koyaushe, sai ya buɗe bakinsa duk abin da ya ga dama ya faɗa. Kuma baya lissafi cewa zai auka yarinyan nan ko matan nan cikin wata rayuwa da za ta dugunzuma rayuwarta baki ɗaya, ta yi nadamar ma wata me yasa aka halicce ta. Domin wadda za ka zo ka auro ta da mutunci, lokacin da kana neman ta ɗib ɗib ɗib, kana wani gayu, kana tsafta, kana ladabi, duk inda kaga yan uwanta sai an wani ladabi da sassautawa da menene, a sayo wannan a kai gidan, duk kaninta kai ta jansa, kana jansa a jiki, kana bashi abubuwa, ko ba haka ake ba? Daga ta zo kuma an ɗan yi 'yan watanni, an haihu ɗaya, la'alla haihuwa biyu, shikenan kuma Kwaɗayinka sai ko dai ya koma kan wata, kana so ka sake auro wata, ko kuma wani sababin daban. Ɗan motsi kaɗan daga ta yi laifi, to wallahi zan sake ki, saboda kawai an baka bulalar saki a hannu. Wannan ba daidai bane. Yana da kyau mutum ya ji cewa wannan yar fa da ya ɗauko ta amana ce aka ba shi ya kawo gidansa. Su iyayenta ba santa ne ba sa yi ba suka baka, amma saboda ɗabi'a ce dole mace ba za ta zauna a gaban iyayenta ba ta zama babba, tana buƙatar namiji kamar yadda su kansu iyayen suka buƙaci junansu har aka same ka kai. Don haka duk irin wannan rayuwa ta yarjejeniya ce. Mace ba baiwarka ba ce, ba ta zo don kawai aikinta ta ma hidima, ta ta bautar gidanka, kai kuma haƙƙinka baka kula. Wani ma ko abinci ba bayar yadda ya kamata ba, zai ba da abinci da ya kamata ba, zai ga an yi magana kuma ya zare, shine namiji, yana da saki, zai sake ta. Wannan akwai zalunci a ciki. Don haka da Allah a tausaya, kamar yadda su kuma matan su ma su daina tsiwa, banda zagi, banda zagin uwar miji, banda cin mutunci. In an miki kuma ki gode, ki yi haƙuri. Yawa wasu matan su suke jawowa a gaya musu bakar magana ɗin. Ya kamata ta zama tana da ladabi. Babu matar da za ta yi nasara a rayuwarta ba ta da'a ga mijinta. A yi da'a ga miji, a nan za a samu aljanna. Shi kuma miji kar ya zalunci, sai a daɗe ana zama cikin lafiya insha Allahu da kwanciyar hankali. Kamar yadda muke ganin a kissar magabata, wani daga cikin magabata yana cewa ya zauna da matarsa shekara 20 ba ta taɓa ɓata masa rai ba, bai ɓata mata rai ba. Shekara 20. Da Allah ku tambayewa zai iya wannan aure? Shekara 20 ba komai da ya taɓa faruwa, ba ta kai ƙara gun uwarta ba, shi ma bai kai wata damuwa ba. Shekara 20, wace irin nasara ce wannan? Kun ga nasara ce babba. To wanda ke son irin wani, kowa kuma ya aure so yake fa ya samu irin wannan rayuwar. Babu wanda ya kawo mace dan kawai yau ta zo gobe a kore ta ta koma gidansu, ba dan haka aka yi ba. Da haka tunda ku ba haka ce manufar ba, duk matakin da zai jawo mai maganin irin waɗannan halayen, to da Allah mu riƙa ɗaukar su, banda zafin rai mai yawa, banda ɓacin rai. In abu ya faru a yi haƙuri. Babu ɗan adam inda zai zauna da mutum da bai ɓata masa rai ba. Dole, ba wai mace kawai ba, ka zauna kai da abokanka yanzu kuna da majalisa, kullum haɗuwa za ku yi kawai ku hira, da yamma kowa ya kama hanya ya koma gida. A irin zaman majalisa da ake a irin nan garin misali, za ka ga cewa wata ran sai ka ji cewa yau ba za ka fita ba saboda wani jiya ya ɓata maka rai. Ana haka ko ba a yi? Yauwa. To ina ga wanda za ku matsi juna, ku kwanta gado ɗaya, yau ta buɗe ido ba wanda za ta gani sai kai. Ka fita gun aiki ka batta a ciki, a gidan nan an sa mata doka, ita ba za ta fita ba, ba za ta je gun ƙawayenta a lokacin da take so ba sai ta nemi izininka. Tana cikin gida a zaune, abinci sai ka kawo, in baka kawo ba haka za ta wuni da yunwa. Kaga idan baka yi tausayi ba, baka kuma yi haƙuri ba, ai ba za ka kyauta ba. Kuma sannan za ka ga wata ran za ta ɓata maka rai, za ta faɗi wata magana, domin zuciyarta a nan take. Abubuwan damuwa ba ta da wanda za ta gaya in ba kai ba. Ka fita tun safe, kila ma baka zo kun tattauna kun yi wata hirar da za ta gaya maka damuwa ba. To lokacin da ka zo kuma kake buƙatar ta, a lokacin wannan damuwar za ta sato, za ta taso ta ce ta gaya maka, shikenan daren naku ya ɓaci. Ana yi haka ba a yi? Shi sa maza yana da kyau don Allah mu canza hanyar yadda muke zama da iyali. Kar mun dai bar kuma darasi mun koma wa'azi, amma yana da amfani a wannan wurin. Mutane da yawa daga cikin mazaje Hausawa suna da wani sakaci da suke ba sa zama da iyalinsu su zauna da su su ji matsalolinsu. Wani abokinsa ya fi matarsa muhimmanci wajen rayuwar da yake gudanarwa. Ya koma gida ya zauna shi da matarsa, yau mai ake ciki, yara sun je makaranta sun dawo, a zo a duba littafansu, wane ya yi ƙoƙari, wane bai ƙoƙari ba, a yi tattauna, a ɗan yi raha, ka tsokani wannan, a yi dariya, yana sa gidan kowa ji daɗin zamansa. Amma wani ba ruwansa, gidan ma in ya fita tun safe, in ma'aikaci ne a ofis, in ɗan kasuwa ne, ba zai zo ba sai da daddare. Yana gun abokansa. Da rana dama ba abinci rana da shi, yana can a kasuwa, ba a ko aika masa. Zai ci tsiransa, ya ci abubuwa masu daɗi, ya bar su da kunun tsamiya da abin da Allah ya hore. Sannan in ya tashi dawowa, duk damuwar nan da ta dame shi a kasuwa zai zo ya ɗoro akan matan nan. Yana zuwa ya ga wani ɗan kuskure kaɗan sai ya hauta da faɗa. Tun safe ba ta gan shi ba, bai zo sun tattauna ba, tana da matsaloli, ta shanye, ta yi rance, ta yi cefane, ta yi kaza, ta yi kaza, duk maimakon ya saurara ta gaya masa, ya hau faɗa akan wani ɗan ƙaramin abu. Shikenan sai ga cewa abu ya faru, aure ya zo ya lalace. Ana wannan ko ba a yi? Duk wannan yana da kyau da Allah mu gyara su, mu riƙa kusantar matanmu, abokan rayuwa ne.
Mu zauna da su, mu yi hira da su, mu tattauna, mu ji matsalolinsu. Ai ta san dama ba kai ka fi kowa kuɗi ba, don haka ba za ta sa ran cewa duk matsalolinta dole sai ka warware su yanzu ba. Ka yi haƙuri, ka tsaya ka ji. In ka ji matsalar, sai ka ce, "To, da Allah ki haƙuri, zan tafi in nemo, ki taya ni addu'a." Duk sallar ki, duk lokacin da kika samu damar yin addu'a, ko da ba masalla ba, to ki roƙi Ubangiji ya yassare min lamarina. Idan tana wannan, baka san addu'ar wadda za ta karɓa ba. Allah sai ya karɓi addu'ar ta, kuma kayanka Allah ya musu albarka. To Allah maɗauki dai ya sa mu gyara waɗannan halaye da mu da matan baki ɗaya. To shine sai ke cewa wa in azamu talaqa, idan kuwa suka ƙudurce a zuciyarsu za su yi saki, su mazan kenan. In mazan suka ƙudurce a zuciyarsu saki za su yi, shine ma'ana azamu talaqa, ai imtana'u min alfai'ati, suka ƙi komowa gun matan, tunda ai rantsuwa suka yi ba za su komo ba ko? To in suka ƙi komo wannan, fakana zalika dalilin ala raghbatihim an hunna, wannan kuma ya zama dalili ne da ke nuna mana cewa ba su da sha'awar matan. Shine ma'ana raghbatihim an hunna. Raghiba anhu ma'ana baya son sa. In an ce raghiba fihi, yana son sa. Yawwa, ma'ana raghbatihim an hunna, wannan dalili ne akan cewa ba sa son mata. Yawwa, an ce su koma, sun ki komawa. To wa adama iradatihim li azwajihim, kuma ya nuna kenan dalili ne kan cewa ba sa son matan nan nasu. Yace wa hadha la yakunu illa azman ala talaqi, wannan baya nuna komai sai cewa abin da za mu fahimta shine wane yayi azama fa zai saki matarsa. Wannan azmin a Larabci ma'anarta yadda muka ɗauka da Hausa, ai muna cewa wane yayi azama. Me yayi azama? Ya ɗaura niyya, ya gama yanke hukunci. Yau to shi ake nufi. Fa in azamu talaqa, in suka yi azama, suka yanke hukuncin, suka yanke kudirin cewa za su saki matan nan, ma'ana an ce su koma su sadu da su, sun ƙi. To in suka tsaya akan wannan cewa ba za su koma ɗin ba, to alama ce ta cewa ashe kenan saki suke so su yi. Sai ce fa in hasala hadha al wajibu minhu mubasharatan, idan wannan haƙƙi na wajibi ya samu daga gare shi mubasharatan, ma'ana a ce yayi, mun gane, shine haƙƙin wajibi a lokacin da ya ce ba zai kome ba. Me haƙƙi wajibi kuma next maybe ai shine a ce to shikenan, tunda ba za ka koma ba, ka saki 'yar mutane. Yawwa, ka faɗa da bakinka cewa yanzu ka sake ta. In yi wannan, to in ba haka ba, sai ce wa illa ajbarahu hakimu alaihi, sai sarki ko alƙali ko mai hukunci dai ya tilasta wannan miji akan cewa lalle ka saki matan nan. Ina sake nanatawa wannan maganar tambihin cewa sau da yawa muna cewa takadda, takadda, takadda ko? Yawwa, maganar takadda, me alaƙa takadda ne da saki? Ba ta wuce shaida ba. Yawwa, shaida ce. Amma mutane da yawa yanzu, musamman a inda ba karatu ake ba, an ɗauka takarda ita ce saki. Shi yasa za ta ce ba ni takarda ta, tana nufin ya sake ta. Kuma sannan takan idan ya ce ya sake ta, sai ta tafi gidansu ta ce gashi nan na yi na yi yaban takarda yaƙi. Ƙila ma kuma su iyayensa ɗauka cewa bai sake ta ba, saboda ta ce an hana ta takarda, ko ba haka ba? Ko shi yasa fahimtar da mutane suke na cewa takarda ita ce saki, ita ce take sawa ma wani zai yi sakin a takardar, ya rubuta takardar ya bayar. Wai idan an kawo uban, uban yar kenan, uban matar, sai ya yayyaga, wai shi ya yi fushi, ki koma. Ma'ana shi yana ganin ai abun bai yiwu ba, saki bai yiwu ba, ta koma, kamar ya kashe shi. Sakin ya riga ya auku daga lokacin da ya ce ya sake ta. Takarda shaida ce, ko babu takarda saki ya yiwu. Ina fata mun gane wannan. Ya ƙara tambihin mutane saboda su gane irin waɗannan abubuwan. Ka je kotunan alƙalai, za ka sha da abin dariya da abin haushi zai ishe ka, saboda tsabar jahilcin da al'umma mu suke ciki. Don Allah a mai da hankali wajen ilmantar da mata. Yawwa, mata a sa su su karatu. Rashin zuwa makaranta ya sa duk waɗannan haƙoƙin ba su san su ba. To shine sai yake cewa kuma har yanzu, fa inna Allah sami'un alim, in har suka ƙudurce cewa suka yanke hukuncin saki za su yi matan, za su saki matan nasu, ba za su yi koman nan ba daga rantsuwan nan tasu, to Allah fa ya ji, mai ji ne, alimun, masani ne. Fihi wa'idun wa tahdidun liman yahlifu hadha alhalif.
Wannan maganar da Allah Maɗaukaki ya ce fa inna Allah sami'un alim, akwai wata barazana a cikinta. Kun gane wannan wace irin barazana ce? Ya rantse ya ce ba zai kusanci matarsa ba, aka ce ya koma, ya ce ba zai koma ba, aka ce ya sake ta, ya ƙi sakinta, ko kuma in ya yanke cewa saki zai yi, amma ce ya sakin wani yaƙi, to in sun ya yanke ma sakin zai yi, to Allah na sanar shi fa ya ji abin da yi, ya ji me? Ya ji duk abin da ya saba ɗin can. An ce ya saba wa waccan rantsuwa ya kafara, ba ita ce kawai wahalarsa ba? Yawwa, inda ya yi fasa rantsuwan nan kafara kawai zai yi, shikenan ya dawo ya fita daga zaluncin matarsa, ya yi da'a ga Allah cewa kar a yi saki, domin saki Allah baya son sa. Mun fahimci wannan abu? Yawwa, to idan ya zama cewa ya ƙi yadda da wannan abu, to Allah yana gaya masa, ya masa kuma gargaɗi da barazana cewa Allah fa ya ji me yake yi kuma yana sane da abin da yake. Shine ma'anan fihi wa'idun, akwai narko, wa tahdidun, da barazana, liman yahlifu, ga duk mutumin da yake rantsuwa, hadhal halif, irin wannan rantsuwa din na cewa ba zai kusanci iyalinsa ba, wa yaqsidu bidhalika almudarrata wal mashaqqa, kuma ya zama cewa rantsuwan nan ya yi ta ne don yana nufin cutarwa da kuntatawa matarsa. Duk wanda ya wannan, Allah na gaya masa cewa Allah yana jin maganarsa kuma ya san me yake. Kaga wannan ya nuna mana lalle mu wa'azantu, mu fita daga irin wannan yanayi, a daina yin duk abin da zai cutar da mata. Sai wa yustadallu bi hadhihi al-aya, wannan aya ana kafa hujja da ita har yanzu ala anna al-ila'a, cewa ila'i khassun bizawjati, ya shafi mace ne kawai, matarka ta aure. Yawwa, liqaulihi, za mu yi ƙarin bayani wannan a cikin fa'idojin aya. Saboda faɗin Allah maɗauki da ya ce min nisa'ihim, in an ce min nisa'ihim, mace tana zama min nisa'ika daga an ɗaura aure, ta zama matarka. Yawwa, don haka ba a zancen wanda ya ce ya rantse ba zai taki baiwarsa ba. Kun gane wannan? Yana da baiwa kuyanga, sai ya rantse ba zai take ta ba, wannan duk ba ila'i ba ne, domin Allah cewa ya min nisa'ihim, amma kuma ba ta cikin nisa. Shi yasa har malamai suka kawo, zan kawo shi nan tunda ya ambace shi kafin mu zo kan wancan. Idan mutum kuma yayi rantsuwa cewa ba zai taki wata mata ba, ya ce wane wance har abada ni da a ce na kwanta da ita, misali, in ya faɗi wannan maganar, sai kuma Allah ya kaddara ya zo ya aure ta, wannan sunansa ila'i ko ba sunansa ila'i ba? Malamai suka ce wannan ba ila'i ba ne, amma tun da ya aure ta kuma sai ya kafara. Mun fahimci abin? Domin ila'i ba a yin sa sai akan matarka ta aure. Yawwa, kuma shi yasa suka ce har yanzu ila'i yana hawa kan mutum daga lokacin da aka kulla aure. In dai mace kulla aure, aure ne sahihi, daga ɗaura aure yanzu ana tashi daga, kamar da muke cewa Fatiha ko a yanzu al'adar Bahaushe, ana tashi daga cewa an ɗaura aure sai mutum ya kuma yi ila'i. Ila'i ya yiwu ko bai yi ba? Ya yiwu. Saboda me? Matan nan matarsa ce sahihin aure. Kaga ya sake daga tun ma bata zo gidan ba ya azabtar da ita. Allah kyauta. To shine sai ke faɗin wannan wa ala wujubil wat'i, kuma sannan wajibi ne, a wannan aya ta nuna mana wajibi ne mutum ya koma take matarsa fi kulli arba'ati ashhurin marratan. Yawwa, wannan wata matsala ce ta fiqhu, cewa a shar'ance wajibi ne mutum ya kusanci matarsa sau ɗaya a wata 4. Me ake nufi da wannan? Ana nufin aƙallal wajib. Yawwa, duk inda mutum yake, duk wata tafiya da zai yi, to ya dawo kafin wata 4. In ba haka ba ya yi haramun in ya tsallake sama da wata 4 ya bar matarsa bai kusance ta ba. Kaga me irin masu matsalolin yawace-yawacen nan da manyan 'yan kasuwa da manya-manyan ma'aikata, kun san wasu mutane suna tsammanin auren manyan masu kuɗin nan wani daɗi ne. To ku tambayi matan, ba mata masu shan azaba irin matan masu kuɗi, musamman matan masu kuɗin da ba sa zama tare da su. Yau yana Dubai, gobe yana ina ne, ya tafi umara, an tafi London meeting, ana menene na wannan kamfani da wannan kamfani. In ya dawo, in a Kano yake, ya tafi Abuja. Kwana a shekara sai ta gan shi sau 3 ko 4. Mata ce ba. Shi yasa sai ku ji matsaloli suna tashi tsakanin matar gida da direban gida. Dole a samu wannan, saboda me? An zalunce ta, an sa ta irin wannan yanayi. Mun fahimci wannan? Don haka haramun ne mutum ya wuce wata 4 bai kusanci iyalinsa ba. Wannan shine alal aƙallin wajibi kenan. Yawwa, ba ana nufin a Dole haka za a yi ba, ma'ana wajibi aƙalla. Amma a tsakanin wannan kowa gwargwadon buƙatarsa, gwargwadon buƙatar miji, gwargwadon buƙatar mata. Yace li'annahu ba'da al-arba'ati yujbaru, domin kuwa bayan wata 4 tilasta shi ake ko ya koma gun matarsa, in ba haka bai sake ta, domin ba za a bari ya ta zaluntar ta ba. Imma alal wati, ko dai a tilasta masa ya koma ya take ta, au ala talaqi, ko ya sake ta. Wala yakunu dhalika illa li tarkihi wajiban. Kun gane inda ya gano me yasa aka ce wannan wajibi ne a wata 4 sau ɗaya? Ya ce inda ba wajibi ba ne, me ya kai a ce a tsaye da mutum a ce to ko ka koma ko ka sake ta? Ai saboda ya bar wajibi ne. Mun fahimci abin? Ashe wajibi ne mutum ya kusanci iyalinsa a wannan tsakani din. To saboda lokacin ba zai isa mu fara aya ta gaba ba, kuma hukunce hukuncenta suna da ƙarin bayani da tsawo su ma, za mu tsaya a nan, sai dai mu je a fa'idojin da za mu samu sun kai kimanin guda 12 daga wannan aya. Allah ya sa mu fahimta. Wasu kuma sun shigo cikin darasi din, za mu iya tsallake wanda ya bayyana. Na farko daga cikin waɗannan hukunce-hukunce ko fa'idoji da muka ji a wannan aya, thubutu hukmil ila'i. Hukuncin ila'i tabbataccen hukunci ne, gashi nan kuma an ƙayyade shi da wata nawa? Wata 4 cif daga Allah subhanahu wa ta'ala, nassan, ba istinbati ba, ba maganan malamai bace cewa wata 4, ballantana a ce an saba, wani malamin ya ce wata 4, wani ya ce wata 2, wani ya ce wata 3. Allah ne faɗa nassi ƙuruƙuru a Ƙur'ani, arba'ata ashhuri, tarabbusu arba'ati ashhuri. Abu na biyu, annal ila'a la yasihhu min ghairi zawjatin. Wannan na faɗe shi yawwa, cewa ila'i ba a yin sa sai idan mace ce matarka ta aure. Mutum baya cewa yayi ila'i daga wata mata da ba matarsa ba. Mutum baya cewa yayi ila'i ga wani abu daban ma, ko kuyanga ko makamancin wannan, duk babu, sai mata, domin nassi ne cewa min nisa'ihim. Yawwa. Na uku, annal muli, sunan ismu fa'il kenan na mai rantsuwa irin wannan muli. Yawwa, almuli yudrabu lahu muddata arba'ati ashhuri. Shi mutumin da ya irin wannan rantsuwa za a buga masa wata 4 daga ran da ya ila'i, daga ran da ya yi wannan rantsuwar, daga ran ake fara lissafa wata 4 nan. In ya yi 1 ga watan Ramadan misali, to kaga Ramadan, Shawwal, Dhulqa'da ko da Dhulhijja yana karewa, sabuwar shekara Muharram, wata 4 sun kare. Don haka sai a kai shi kotu. Mun fahimci abin nan? Yawwa, sai a kai shi gun alkali a sa masa wannan ƙa'ida. Saboda me? Don Allah maɗauki ya ce tarabbusu arba'ati ashhuri. Yawwa, fa yufidu, don haka wannan yana fa'idantar da annabtida al-muddati min al-ila'i, cewa farkon lissafin muddar ana fara shi ne daga yaushe? Daga ran da mutum ya yi wannan rantsuwa. Fa'ida ta huɗu, hikmatullahi azza wa jalla wa rahmatuhu bi ibadihi fi mura'ati huquqiz zawjati. Mun ga hikimar Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yadda Allah ya damu da haƙƙin mata. Ina masu sukan musulunci cewa mata an danna haƙƙinsu, mata kaza da kaza, mata kaza da kaza. Duk duniya ba inda aka samu irin wannan hukunci, hukunci na adalci irin wannan, har a ce ga ƙa'ida ma ta yadda za ka zauna da matarka kar ka cuce ta, an ce kaza kar ka wuce. Wasu addinan ba ruwansu, sun ƙyale ma mutum yana da matarsa yana da mistress a wani wurin, ko duk garin da ya je. Kamar kuma wasu bidiyoyin kuma wasu bidi'a ga inda matar mutum take, kuma mutum ya je ya mutu a wani gari. Duk inda ba za a ba mace haƙƙinta ba, to dole sai an yi wani abin da ya saɓawa Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ya zama ba musulmi ba ne ya aje mistress, ko kuma ma musulmin ana samu wanda shi ma yana da matar ya kuma aje wata a wani wuri. Wannan duk zalunci ne, kuma Allah Maɗaukaki zai tambayi mutum a kansa. To Allah subhanahu wa ta'ala saboda yancin matan nan a kwato musu yanci, yanci ba irin wancan da tura suke da'awa ba, a ya kare wa mata haƙƙinsu cewa duk matar da aka zauna, kun ga wannan fa sirri ne a cikin gida, ba bayyana shi ake ba, wani zalunci ne da ake mata ba wanda za ta iya gaya ba. In na abinci ne dama za ta iya zuwa da sauri ta faɗa a gidansu, ko idan na tufafi ne shi ma wannan ko za ta ji kunya. Sai Allah Maɗaukaki ya ƙwato musu yancin, ya faɗa gashi a Ƙur'ani, kowa ya san hukunci. Duk wanda mijinta ya ƙyale ta har wannan wata 4 bai kula ta ba, to ta je gun alƙali, za a neman mata haƙƙinta. Haƙƙinta kuma shine a tilasta masa ya dawo, ko kuma me, a tilasta masa ya sake ta.
In duk ya ƙi wannan, alƙali an ba shi dama ya ce tafi gidanku, an raba wannan aure, kotu ta sa hannu a buga takarda cewa yau ba matarsa ba ce ke. Don me duk za a yi wannan? Ba don kula da haƙƙi ba? Shine kun ga ashe akwai hikimar Allah subhanahu ta'ala da kiyayewa ga haƙƙin mata. Wa kama annahu haqqun lizawjati fa huwa maslahatu zawji. Shi kansa wannan abun kuma maslaha ce ga shi mijin. La'alla shi ma lokacin da ya faɗi waccan kalma ya samu nadama, kila dama yana neman hanyar da za a dawo, to a ilmantar da shi kawai kafara zai yi. Yawwa, ya dawo kawai kafara, kafara dai ba za a yafe masa ba, tunda haƙƙin Allah ne. A na biyar, annal muli yuqafu inda mudhiyi arba'ati ashhuri. Shi mai rantsuwan nan ana tsaye da shi, tsayarwa ma'ana a kai shi gaban alƙali. Daga cewa wannan watanni 4 sun shuɗe, to lalle a tsaye da shi. Wa yuqalu lahu, a ce da shi, imma an tafi'a, ko dai ka koma gun matarka ka yadda da saduwa da ita, wa imma an tutalliqa, ko kuma ka sake ta. Fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim. Saboda haka Allah madauke faɗa. Ma'ana fa in fa'u akan wannan rantsuwar cewa za su koma su fasa, fa inna Allaha ghafurur rahim. Wa in azamu talaqa, in kuwa suka ce a saki za su yi, to shikenan Allah madauki ya san me suke. Da haka kaga wannan ya nuna kenan ashe bayan muddar ne ake tsaye da shi a yi masa wannan hukunci, ba kafin muddar ba. Kafin muddar mun faɗa me hukuncinsa kafin wannan muddar wata 4, me zai yi? Yana da zaɓin me? Abubuwa biyu, ko me? Ko ya koma, to in ya koma kaga ya lalata rantsuwarsa, me zai yi? Sai ya kafara, ko kuma ya saki. Yawwa, amma ba shi da laifi kafin wannan lokaci, ko kuma ya saurara ya bari har lokacin da ya rantsuwar in bai wuce wata 4 ba, to bai zalunce ta ba, ba zunubi a kansa, kuma bai warware rantsuwarsa ba, ballantana ya kafara. Kun gane waɗannan su ma? Yawwa. To abu na shida sai ce anna talaqa bi yadi zawji. Mun fahimci a nan cewa saki a hannun miji yake. Wa zai gano mana ta ina muka gano wannan? Tunda ya ce fa in azamu talaqa, ya nuna kenan ashe asalin saki a hannun miji yake. Yawwa, ba a hannun kowa ba, domin ƙudurtawa a zuciya cewa za a yi saki ba na kowa ba ne. Ina masu yin fushi in an ɓata wa 'yarsu su je su ce su sun saki matar, ko kuma uban miji in matar ɗansa ta yi masa wani abu a gida sai ya umarci uwan mijin ya ce je ka sake ta, ta bar mana gida. Ai ana yin wannan a wasu wuraren ko? To wannan duk ba shari'a ba ce. Yau shari'ar musulunci ba mai ikon sakarwa mutum mata sai shi kansa. Wanda aka zauna aka ce an ɗaura aure tsakanin wane da wanci, shi wannan wanan shi kaɗai a duniya yake da damar ya ce ya saki matarsa sai alƙali. Alƙali kuma kun ga wannan ɓangaren haƙƙin Allah ne. Shi kuma yana zuwa ne dama don ya kare haƙƙin ɗaya daga cikin ɓangarorin nan biyu. Wanda ya zalunci a kama shi da laifin zalunci, wanda aka zalunta a mayar masa haƙƙinsa. Wannan kun ga a madadin shari'a yake zuwa. Yawwa, don haka ba haƙƙin uba ba ne, ba haƙƙin uwa ba ne maganar saki. A banda wannan ya ce yawwa, me dalili? Ya ce li qaulihi, saboda faɗin Allah madauki da ya ce wa in azamu talaqa, shi ya nuna mana wannan, domin damirin yana koma zuwa ga lilladhina yu'luna min nisa'ihim. Yawwa, abu na bakwai, sihhatul ila'i min ghairi al-madkhul biha. Magana da muka faɗi ɗazu shi ma wannan ta wuce. Ila'i ya inganta ga matar da ba a ma tare da ita ba, an ɗaura aure ba ta tare ba, an tsuguna yanzu an ɗaura aure, jama'a sun tafi, sai mutum ya yi ila'i ya ce ya rantse wannan matar ba zai kusance ta ba, ko ya ce har abada, ko ya faɗi wani adadin watanni. Ila'insa ya yi ko bai ba? Mun faɗa ɗazu ko? Ya yi? Ya yi. Saboda me? Saboda faɗin Allah maɗauki da ya ce min nisa'ihim. Wal mar'atu takunu min nisa'il insani bi mujarradil aqdi sahihi. Daga an zauna an ɗaura aure, ingantaccen ɗaura aure, to mata ta zama min nisa'ika. Mun gane? Don haka duk mutumin da ya ila'i daga matarsa, a ila'i ya tabbata saboda matarsa ce. Abu na takwas, annal ila'a ma fawqa arba'ati ashhurin muharramun. Mutum ya ila'i ya yi rantsuwan nan ba zai kusanci matarsa ba sama da wata 4, to haram ne, haram ne. Don me? Liqaulihi fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim. Kun ga ina malaman suka gano wannan fa inna Allaha ghafurur rahim ɗin nan, me ya kawo zancen ai gafara in ba zunubi akai ba?
Kun gane zancen? Shine abin da ke nufi. Ma'ana an hango cewa ashe zunubi ne mutum ya rantsuwar cewa ba zai kula matarsa ba har fiye da wata 4, domin Allah maɗauki cewa fa inna Allah ghafurur rahim. In har ya dawo ya ce ya fasa, zai koma gun matarsa kuma ya kafara, to Allah Maɗaukaki zai gafarta masa wancan laifi da yi. Ashe rantsuwar nan da ya yi laifi, Allah subhanahu ta'ala kuma zai kama shi laifi. To mu gaggauta. Na tara, anna ruju al insani amma huwa alaihi min al ma'siyati sababu lil maghfira. Idan mutum ya dawo daga abin da ya san cewa sabo ne yayi, in ka fasa, to wannan sababi ne na Allah ya gafarta maka. Mun gane? Tunda wancan ai cewa akai fa in fa'u fa inna Allah ghafurur rahim, in suka dawo, suka dawo daga me? Suka dawo daga wancan saban da suka yi. Ashe rantsuwar cewa ba za a kusanci iyali ba saban Allah ne. Tun da gashi an ce an gafarta wa mutum, to kuma ashe kenan dawowar da kai ita ma sababi ne na a gafarta maka. Abu biyu ne a nan. Na gaba, anna Allah la yuhibbu talaq, Allah maɗaukaki baya son saki, shi ma wannan mun ji. Abu na 11, anna talaqa la yaqa'u bi mujarradi tamami muddatil ila'i, cewa saki baya aukuwa daga kawai wata hudun nan sun wuce. Wannan gwargwadon ra'ayin mafi yawan malamai, kamar da na ambata mana a mazhabar Abu Hanifa, ko in ce su al-Ahnaf, wannan mazhaba ta Hanafiya, su suna ga idan wata hudun nan ya cika cif, kamar da ba da wancan misalin mai 1 ga watan Ramadan, ran yaushe zai cika? Zulhijja yana karewa, to shikenan wata 4 sa kare. To washe gari 1 ga watan Muharram sunan matar an sake ta, al'agun mazhabar Hanafiya. Yawwa, amma agun jumhurin malamai in wannan lokaci ya wuce sai an kira shi ya saki ko kuma a sake ta a kansa. Abu na ƙarshe, annal fai'ata ahabbu ila Allah min at-talaq, cewa a koma a fasa wannan rantsuwa, mutum ya koma zuwa ga iyalinsa ɗin nan, Allah ya fi son haka fiye da ai saki. Domin an yi saki ai kaga mafsada biyu ce ta faru. In ku aka koma mafsada ɗaya ce, in aka koma mafsada ɗaya ce ta kafara kawai da bawan Allah zai yi. In ku har aka yi saki an samu mafsada biyu, cutarwar da aka yi wa matan nan dai tana nan, an ma raba ta da mijin, mijin da ya daɗe wata 4 bai zo ba, to yanzu an ce ma ba mijin, kuma sannan an shiga zancen saki, kaga ta dawo gaba ɗaya ta zama wata mata daban, ta shiga wata rayuwa ta kunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya ƙara mana ilimi mai amfani. Allah ya ba mu ilimin wajen kula da haƙƙin iyali. Allah ya ba iyalin mu su ma ilimi na haƙuri da mu, mu ma mai haƙuri da su. Duk abin da zai sa a shiga haƙƙin wani, Allah ya ilmantar da mu, mu gane kuma mu guji kuma mu wa'azantu daga aikata dukkan abin da zai ja mana zamantakewar mu ta lalace. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.